Yawwa.
La, Malam Ruwanu.
Mai aljana.
A ba ni ba ne, ni ba mijin aljana ba ne. Ni ba mijin aljana ba ne.
A'a, a'a, ba murya mai gida nake ji ba kuwa. Yana ina kuma? Ni ban gan shi ba, kamar ma ba kowa wurin. Kai.
A gidanka ne daman nan, Malam Ruwanu?
A ba gida.
A gidanka ne, ga matarka ta leƙo.
A.
Gidanka ne nan.
Ba gida wannan.
Na ina neman ka, Malam Ruwanu.
Ni ma neman ka nake yi.
Au, ni ma na kake yi?
Wallahi neman ka nake.
Masifa ce ta afka mun wallahi, Malam Ruwanu.
Wallahi neman ka nake. Na neme ka ruwa a jallo.
Shi ne nake rufe fuska ta haka.
To zauna, zauna ka ja, akwai labari, akwai maganganu da yawa.
To.
Zauna mana, ai ba wanda yake ganin mu.
To matarka fa?
Ba ta ma nake.
Ka sani? Ka sani?
Ni ba ma gidana ba ne, ni kawai zuwa ne.
A gidanka ne.
Mijin aljana. Mijin aljana.
Ni ba mijin aljana ba ne, ni ba mijin aljana ba ne, mijin mutum ne, ni mutum zan aura.
Ban taɓa kawo ma turare ka ce za ka auri aljana ba.
Wannan a da ne, lokacin farkon mulki, yanzu mulki ya zo ƙarshe, sabo ake nema.
To ka san dalilin da yasa na ce ma ka zauna a nan gurin?
A'a.
To da mutanen gari suna ta ɗaukan hakinka. Ana neman ka fa ake ruwa a jallo, ni ne mai sa'a ma da Allah ya haɗa mu. Duk ko ina neman ka ake. Kuɗi aka tara na musamman a garin nan, aka tara kuɗi ya kai ₦100,000 akan ma a nemo ka. To amma da ike
Me za a min? Wallahi ba nake sa ta yara ba, ba ni ba ne.
Ai abun ɓoye ya fito fili.
Na shiga uku, na lalace, me ya fito filin kuma?
To baka san me ya faru ba.
Menene?
Ai bayan ka gudun.
Eh.
Ni ka san ni ma yadda aka kama ni.
Ba guduwa ne ba ni, ai zuwa ne garin kakanmu.
To garin Yan kawatin unguwa ne suka je suka ɗaure ni wai a matsayin ni bai baka sa'a.
Waye ya kama ka kai kuma? Allah sarki. Allah sarki, shugaban zaman lafiya, ashe kai ma sun kira ka.
Wallahi sun kira ni, amma da suka bincike suka gane ni ba ni da wani laifi.
Eh.
Sai suka ƙyale ni. Kai ma da ka tafin.
Eh.
Da Allah ya nufa kai ma baka da laifi, sai aka gane cewa ma ashe duk abin da yake faruwa ba kai ba ne.
Ban da laifi ni?
Baka da wani laifi.
Ni din ba mai laifi ba ne?
Ba a daina sata yaran mutane ba bayan ka tafin, baka nan kuma ba a daina ɗaukan yaran mutane ba.
A cikin garin har yanzu ana sata yara kake nufin?
Muna nan da kai muna magana, zaka iya jin wani gidan an ƙwalla ihu ba su ga ɗansu ba. Kwarai kuwa, abin da nake faɗa ma gaskiya ne.
Yara suna ɓata har yanzu a cikin garin?
Har gobe, har gobe, kamar inda nake faɗa maka yanzu ma zaka iya ji.
To ko mu ƙi za to. Yara babu suna ɓata.
Suna ɓata.
To sai aka yi mai?
To yanzu ai abin da yake so, tunda Allah ya haɗa ni ga ni ga ka. Akwai kwamitin 'yan kwamiti na nan garin.
Zaman lafiya.
Kwamitin zaman lafiya, yau gwara da ka tuno mun, ofishin zaman lafiya na nan garin.
Operation. Eh, Eh.
Ya ce idan an ganka a kuɗi aka tara ma za a baka ₦100,000.
Kuɗi?
Wallahi ₦100,000 suna nan lakajan ba ajalan ba, suna nan, muna zuwa ofis za a baka.
Saboda an mun sharri ko?
Ko an maka shari.
An mun ƙazafi.
Ka zo wannan kuɗin kuma su nemi afuwarka ka yafe musu, su ɗau kuɗin nan su baka. Ni ma na ka karɓo ka bani wani abu, ko ba haka ba?
Yo Allah na. 100,000.
Wallahi ₦100,000 wuyarta mu je. Cewa suke ina kai ka, duk wanda ya kai za a bashi.
To.
Kaga ni ya ka ba al'ada ta da salalata tunda ni Allah ya sa ni na ganka.
To kai yanzu me ya da kai ma nan garin to muka haɗu? Da ka gudo ka bar can, ka ce an sake ka kai ma.
To ni ba To ai aure ne, matata ta zo ta riƙe ni a nan. Mutum ka san abinka da almajirai.
Amma ku ba a sata muku yara ba ko?
Mu nan da sauƙi, nan da sauƙi.
To yanzu mota za mu je kenan mu hau?
Eh, yanzu ya kamata mu tafi, saboda kaga yanzu gwamnati ta sa doka ba a yawo da daddare.
Saboda me?
To a matsalolin rayuwa, yau a ce an caka wannan wuka an ƙwace mai waya, gobe a ce kaza, gwamnati ta ga ya fi dacewa cewa da daddare ma ta hana.
Irin Irin ɓata garin nan kenan.
Ɓata garin nan da abu yayi yawa, ka san garin gashi nan ya cika.
Eh. To yanzu bacci za mu dinga yi a gida kenan?
To ya za mu yi? In mangariba na iya ka shigo gidan ka kwanta, sai ka haƙura.
Ai billahi lati ba zan kwanta daga yin mangariba ba, ban fito na je na kallon bala ba.
To kai ka san yadda zaka bi ka tafi. Kai ka san yadda zaka bi ka tafi.
To yanzu me?
Tafiya za yi mu hau a dai sau.
Zancen kuɗi.
Eh mana, ofis ɗin za mu je yanzu.
To can ofis ɗin za ka kai ni?
Eh mana, kai za mu je.
To.
Ka shirya mu tafi?
Eh, ba matsala.
Ba matsala.
Ikon. To rashin aikin yi ne wannan ko? Tashi mai gida. Bacci tun safe sai ka ce ka sa?
Ai aiki ne. Na yi wanke-wanke, na yi daka.
Ko dai ka fita dan zuba maka wani abu ka yi ɗebe ɗeben ne.
Wallahi lugude na dinga yi a turmi ne. Lugude. Luguden da na dinga miki wallahi. Kin fito?
A yau kin ji ƙarfi, na ji ki lafiya ki ƙalau wallahi, yau kan na ji ki lafiya.
Ina lafiya mai gida.
Wallahi ji ya fara kuka? Ah.
Ai baka ma san me yace yake so ba.
Ya ce, ya ce.
Cewa yau yana so a sa shi nishaɗi.
Nishaɗi kai, a wani ji daɗin wannan magana. Ya to yanzu unguwa za ki je kenan ko za ki je ta gidan baba?
Ba haka ya ce ba.
A ya ce.
Cewa ya ka tashi kai sai mai rawa.
Rawa. Rawa kuma. Ni kuma sai na yi rawa.
Ha. To me a ciki? Ɗanka ne fa. Ko ba ka so?
Ina so, ina so. To yanzu a ina za a samu waƙa?
Ina da waƙa, bari in kamar akwai ta waƙa a wayata da ya ce yake so.
Ya faɗa? Allah sarki, kuna magana kuku wallahi.
Kuma ka san sunan waƙa? Latifa Botiki.
Allah sarki, ke aka yi wa wake na amaryata. Kai, na ji daɗi, yanzu rawa zan yi kenan.
Eh, rawa za ka yi, bari in sama.
Sai in yi rawa kenan.
Rawa za ka, ya ba ka yi? Yaro yana jin daɗi. Eh, eh. Iye, kai mai gida.
Yana yi ko?
Ai ban saka yin rawan nan ba.
Ai zan Wayyo Allah.
Ga gidan solo zan kai ka ai. Eh, eh, eh.
Na yi ko?
Mai gida?
Na?
Ai ban san ka iya rawa ba ai.
Wallahi.
Ah, mai gida ka ce ka daɗe. Ka yi ƙoƙari, yaro ya ji daɗi.
Ya ji daɗi ko?
Sosai.
Ai duk abin da zai saka yaron nan ɗan cikin ki farin ciki da nishaɗi da daɗi, ai ni zan saka shi, shi nake so wallahi.
Ai baka san wani abu ba kuma.
To.
Ya ƙara cewa yana son wani abu.
Me kuma ya ce?
Ka zauna kai ta kuka.
To yanzu kenan kukan zan yi.
Kuka za ka yi ta mishi shi yake. Yana ta tsalle ya ji daɗi.
Amma da ne ba likitoci ba ne, shi ya faɗa da kansa ko?
Faɗin likitoci ne, shi ma ya ce yake so mai gida. To ya ishe shi, ya ishe shi. Ka san me ya ce kuma yanzu?
Wallahi ƙirji na. A wani abin zan ƙara yi? Ina da ya yi na yi na yi raji'un.
Ka san me ya ce?
A'a, yanzu ke nake saurara.
Dariya za ka yi ta yi mai gida.
To.
A ba ka yi da ƙarfi ai.
Ƙirji na wallahi. Wallahi duk ƙirji na da haƙarƙari na wallahi.
Sannu mai gida.
Allah yana azabtar da ni yana.
Yanzu ya ce zai je ya kwanta.
To kenan ke ce za ki kwanta a ciki?
Eh, yanzu kuma abin da yake so ya ce kai ta tsallen kwaɗo kan ya tashi. Ina so ka?
Na tsallen kwaɗon zan fara gashi, to shiga da shi.
Yi to ka ji mai gida. Yawwa. Kan ya bacci ya tashi ka ji.
To.
Sannu, sannu mai gida.
Allah Ubangiji ya tsine miki ke ma ba ma likitocin ba. Ana bani ₦100,000 nan, ka san me zan yi?
Me za ka yi?
Kai. Gida zan siya wallahi.
Gida?
Yi wallahi.
To ni 5,000 ɗin da za ka bani fa?
Gaskiya, gaskiya ba zan baka 5,000 ba wallahi. A ₦100,000 zan baka naira ɗaya in kana so.
To me kake nufi? Naira ɗaya?
Eh, mu je abin 100,000 ta a hannuna wallahi.
Wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba.
Kamar ya ba zai yiwu ba?
₦100,000 in ganka duk wahalar da na ina neman ka.
Na a makoci na.
Shai, matar tana tun ta faɗi ba lafiya shi.
Makoci.
Ta faɗa kan ciki.
Subhanallahi wa iyyazu Wayyo Allah na. To yanzu kenan ya zan?
A'a.
Kuɗi fa za mu je mu karɓo fa 100,000.
Matarsa ba.
Kuɗin bai fi matar ba.
Matarsa fa.
Shi mata in ba kuɗin za su saurare shi.
Shai, mu je da Allah, matarka tana can ba lafiya.
Ofis fa za mu je fa yanzu, za mu je mu dawo.
Kuɗin ɗan tsaya, matar ta fi kuɗin.
A 100,000 ne bai zai je karɓo.
A kuɗin ya matar. Malam, mata fa, haba malam.
Ka bar sa mana.
A'a shehi.
100,000.
Gaskiya tun da dai ka fi son kuɗin akan matar.
Kai ba makwacin sa ba ne, ka je ka gaya masa yanzu za mu dawo sai mu zo mu same shi.
Matar ka fa.
To ai
Matar ka fa.
Ka bar sa mana a. Shehi. Goge ina haka ce.
To mata ta ce.